Bismillahir Rahmanir Rahim. Silan Maraici kashi na 29. Rayyan abin ya bashi dariya, ya murmusa sosai. Ɗan adaidaita na tafiya yana gabtar rake yana ci gaba da cewa, siyasar Najeriya jugwal ce mutumina. Allah abokina, Yasin ‘yan kutumar. Ni da za a sayar da Najeriya ɗin ma a raba a ba kowa kuɗinsa ya kama gabansa, wallahi da ya fi. Rayyan ya kasa riƙe dariyarsa, ya dara sosai yana girgiza kai. Ɗan adaidaita ya ɗaga hannunsa yana sama, yana kwarara bayani. Allah ko a ba shugabannin Koriya ta Arewa ya mulke mu, kowa ma ya yi hankali, ko sojoji su karɓi mulki, Allah wallahi. Gaskiya kam, Rayyan ya faɗa yana jin kansa kamar ya fita daga ciki. Ganin sai wani tafiya yake yi, ɗan sahun yake a hankali. Talakawan Najeriya ba mu da hankali fa. Akan ashana fa da burodi sai ga mun sake zaɓen waɗanda suka gasa mana aya a baki. Haka ne kam. Ai shi yasa kawai sai addu'a da fatan Allah ya zaɓa mana shugabanni na gari. Waɗannan duk sun tsufa ɗan bala'i. Ba za su ba matasa ba. Kalli dai gwamnanmu na Ilele. Zanzabawa, mutumin nan kuɗi kawai yake ciki. Ai kuwa, don Allah ko za ka ɗan ƙara gudu abokina. Yadda ka ce haka za yi abokina. Ɗan adaidaita sahun ya faɗa, haɗi da ƙara gudun adaidaita sahun. Rayyan sai kallon agogonsa da ke ɗaure a wutsiyar hannunsa yake. Ga surutun Menapep da ya rufe bakinsa. Menapep ɗin ya sake ɗauko wata hirar yana mai nuna Rayyan wani gida a bakin titi. Kai, kuɗi suna inda suke mutumina. Mai gidan nan da ya rasu fa gidajensa 23 a Ikoyi da ke Lagos da ke. Rayyan bai karasa ji ba ya saka hannu ya danno earpiece ɗin da ke kunnensa. Ya juya da kansa kawai. Ko da Madiha ta koma gida, daman ita kaɗai su Ummi ke jira. Sun gama shiryawa da kayansu ɗauke da akwati har biyu. Tuni daman Fariya ta karkare ta jarabawar tun da sassafe. Don Allah ku yi sauri, ku je ku fara gano kawun naku, kafin sannan Hajiya ta dawo sai mu yi ta sallama, daga nan sai mu wuce tasha. To Ummi, insha Allahu. Yauwa, Allah ya yi muku albarka. Amin amin Ummi. Shiryawa suka yi, suka gama komai da komai, suka fita daga cikin gidan su uku. Su biyu suna tafi a gaba, sai yayansu Junaid daga bayansu. Yazid ya sha kwanar gidan kenan, ya hango su a tsaye a bakin titi suna jiran mota. Gangarawa ya yi da sauri da motarsa zuwa wajensu. Idanunsa na tsayar da kansa a kan Fariya da ke ta ɓuya a bayan Madiha. Gaishe su suka yi, ya amsa yana mai sake tattare dubansa gaba ɗaya a kan Fariya. Ina za ku je ne? Ba dai tafiya ta zo ba. Ita ce, amma yanzu za mu biya gidan kawunmu ne, Kawu Ashiru ne, mu gaishe shi sai mu dawo mu wuce ta can ɗin. Allah sarki, Allah ya ba da ladan zumunci. Ku shigo sai na kai ku ko? Don Allah ku shigo. Ya karasa faɗa yana kanne Fariha ido guda ɗaya. Duk suka shige cikin motar, Junaid a gaba, su kuma suna baya. Suna ta ‘yar hirarsu a haka har suka ƙarasa unguwarsu ta da, wato Gyaɗa Road. An samu sabon gine-gine na gidaje da shaguna na kasuwanci. Sosai ci gaba ya wanzu babu laifi a unguwar ta Gyaɗa Road. Har ƙofar gidan Yazid ya kai su, sannan ya ce, ina jiran ku idan kun gama. A, ba za a yi haka ba, kar mu ɓata maka lokaci. Junaid ya faɗa yana masa murmushi. Wallahi babu damuwa, zan jira. Tom shikenan, mun gode. Shigewa suka yi cikin gidan. Tun daga bakin ƙofa suke sallama. Gidan ya sake zama ɗan ƙarami. Sashin da a da yake a matsayin na su Madiha yanzu babu shi. Mutumin da ya sai wajen ya gina shi ta can baya, sam ba za a ce dama a cikin gidan yake ba. Daga sauro kake jiyo kururuwar Akawa Ashiru yana bambamin masifa. Shi da matarsa Rahila suke cacar baki. 60 ta Ubangiji kai ka ɗauka. ₦250 a nan wajen kafin rufe ido da buɗewar idanu sai na ga wayan babu, ka kwashe.
Kuɗin da sai da na kitse kai kusan sama da uku kafin na haɗa su, wallahi sai ka biya ni. Ta ƙarasa faɗa haɗi da rarumo kwalar rigarsa ta riƙe. Kin ci kaza kaza ɗin ubanki Rahila. Na tattaro na kwashe miki albarka. Ni za ki zuba wa ido, ki ce na ɗaukar miki kuɗi? A hayye sandamu. Yo ai ba yau faro ba. Ran nan ma kai ka ɗauka min ₦100 ta kake ta jera rantsuwar Aƙilu ne. Kici kici suka hau kokawa. Rahila ta ɗaga shi ta doka shi da ƙasa. Da ke ƙarfin nasu ba ɗaya ba ne. Ta hau ruwan cikinsa tana bugu kenan, safariya suka shiga suna ci gaba da sallama. Sam suka wa ashirin ba su ji su ba, suna ta haya gaga. Tana zaune akan ruwan cikinsa suka shiga. Barin ta san su batun suna jarirai, da yau tabbas ta karyata. Ganinta da cewar ba su ɗin ba ne. Saboda tsananin mamakin da ta shiga, suna ta gaishe ta ta kasa amsawa. Tana mai bin su tun daga kan yatsunsu na kafafunsu da ke kallo. Waɗanda suke cike sanye a cikin takalmi ko ba, da ya shiga da kayan jikinsu. Tamkar Larabawa haka take kallon su. Yau da a ce akwai injin da yake canza mutane, to da ta tabbatar wa kanta kai aka kai su aka canzo musu. Ina wuni? Kawi ina wuni? Suka shiga gaishe da su. Rahila sai ta zama tamkar sokuwa. Ta kasa cewa komai. Kawu Ashiru ya jirkita da ƙyar yana mayar da numfarfashi. Shegiya ƙatuwa, kin zaune ni da wannan malamalan cinyoyin naki. Ina magana kin yi shiru? Me kike kallo ne haka? Ya karasa faɗa yana sakin siririn tsaki. Yana ɗaga idanuwansa ya sauke akan fuskokinsu Madiya, Fariha da kuma Junaid. Da sauri ya miƙe yana gyara zaman rigarsa. Da matarsa Rahila ta hautsana masa ita ta ci kurkuɗa ta. Ya buɗe katon bakinsa ya kurma wani uban ihu mai haɗe da tsawa. Uban me ya kawo ku gidana? Jikinsa sai ya yi sanyi ganin duk wannan tsawon lokacin da suka ɗauka. Ba tare ba har yanzu kawun nasu baya ƙaunar su sam. Na ce me ya kawo ku gidana iye? ‘Yan gaba da iska. Fariha da Madiya suka haɗa idanu. Fuskokinsu suka ɗauki rashin jin daɗin abin da kawun nasu yake musu. Zinat ya ɗan matsa daga inda yake zaune zuwa kusa da shi. Kawu Ashiru ya saka hannu ya tunkuɗa shi can gefe, yana mai jifansa da harara. Kawu ka yi haƙuri, zuwa muka yi mu gaishe da ku. Zunat ya faɗa yana mulmula gwiwar hannunsa da ya kuci da bangon da kawu Ashirin ya haɗa shi da shi. Na haɗa da haƙurin na kwarfe don uban kazar ubanka. Madiya ta ɗan juya ƙafarta za ta tafi, Fariya ta riƙo hannunta ta hana ta tafiya. Junaid ya musu alama da su tsugunna. Ina kwana? Suka haɗa baki wajen sake gaishe da Rahila matar Kawu Ashiru. Ta ya masa fuska tana taɓe bakinta. Ta ɗaga yatsa ɗaya tana mai ɗora shi akan su Fariha. Kwailin kuke? Allah ya shirya. Dubi yadda kuka kokkoɗe kuka dashe? Allah ya kyauta. Ta karasa faɗa haɗi da miƙewa tsaye ta shige cikin ɗakinta. Ba za ku tashi ku tafi ba? Ya rarumo takalmi ƙafa ɗaya. Ya nufo su da shi zai doko su. Suka saya ba su tafi ba. Aiko ya fara tafka musu ta ko'ina. Zinat da riƙe takalmin yana roƙon kawun nasu. Don Allah ka yi haƙuri, ka ji kawu. La, Rahila, kina ji? Rama dukan da na masa zai yi, ya riƙe takalmin. Shi kenan, shauɗa min na ce, rabka min. Ni na isa na da ke ka kawu, na isa na rama dukan da kake mana. Haƙuri nake baka fa, ka ƙyale mu don Allah, mu zauna mu gaisa kawu. Gaishe ku muka zo yi fa. Idan ka sake magana gaishe mu kuka zo yi, da girman Allah sai na raba ka da hannuwan jikinka. Kaga ɗan iskan ya bai karasa faɗa ba, Akil ɗansa ya shigo gidan. Da sauri yana dariya. Ah, Bariya, Madiya, Junaid kai, wallahi ku ne. Yara ke cewa ku ne kuka zo fa, na ce bari na zo na gani ko da gaske ne, kuma gashi kuɗin ne wallahi. Eh wallahi, mu ne yaya Akil, mu ne yaya. Suka shiga amsa shi. Yana ta farin cikin ganin su, yayin da kawo Ashiru ke dankara masa harara.
Ban 200 ɗan ƙanina. Akil ya dubi Junaid ɗin. Ya faɗa yana mai sosa ƙeyarsa. Junaid ya ɗan yi murmushi ya zaro 500 a cikin rigarsa da yake samu a kasuwar Sabon Gari, shagon abokinsa da ke siyar da shaddodi da atamfofi da kayan yara. Junaid ɗin ne ke jire shagon idan ya dawo daga makaranta. Akil ya saka hannu biyu ya karɓa yana sharara godiya sosai. Ba zan taɓa manta da kai ba a rayuwata, Junaid. Pi Network yana fashewa da girman Allah ko sai na siya maka jirgi da gida a ƙasar Turkiya. Ina nan ina mining, ka ji ko? Junaid ya murmushi kawai. Har yanzu yayin nasa bai daina wannan maganar Pi Network ɗin ba. ‘Yar leda da Ummi ta cika musu da omo da sabulu ne babba da na wanka ta miƙa masa. Ta ce gashi a bawa kawu. Ita Fariha ta miƙa wa Akil don ta san kawo Ashirin ba karɓa zai yi ba. Me muka samu ne? La, Umma, kun ga abin arziki? Kawo Ashirin ya saka hannu ya bige ledar hannun Akil ɗin a ƙasa. Ya kwasa ya yi kan su Fariha suka fita da gudu. Banda Junaid da ke tsaye, kawo Ashiru yana ta rafka masa takalmi a hannu. Sai da ya ga dukkanin abin da yake yi, gaba yake ƙara yi, ya ƙi ƙarewa. Ya sa ya fice wajen shi ma da sauri, yayin da kawo Ashirin ya bi bayan su, yana sokar musu da rundunar ashariya. Akil na ta bashi haƙuri. ‘Yan haka haka ɗin uba kawai, idan na sake ganin ƙafarku a nan gidan, billahi lazi la ilaha illa sai na datse ta. Faɗa yake yi sosai, idanuwansa a rufe, ko ganin Yazid bai yi ba. Yazid ya girgiza kai kawai ya karasa wajen kawo Ashirin, yana gaishe da shi. Sai a sannan kawo Ashirin ya ɗaga kai ya sauke akan Yazid ɗin. Ya shiga kakaro murmushi yana cewa, lafiya kalau yaron kirki, ya mutanen gidan? Suna lafiya alhamdulillah. Kawo Ashirin ya sake ɗaga kansa, ya sake ɗaga yatsa yana nuna su da su. Ku je can gayya tsiya wanda ba a san usulin mahaifiyarku ba. Na datse zumuncinmu da mu da ku wanda yake tsakaninmu. Kar shege ko kuma shegiyar da suka sake ɗauko ƙafafunsu suka zo gidana. Kai kuma yaron kirki, ku yi a hankali, domin tsintacciyar mage dai ba ta mage. Ya juya ya faɗa wa Yazid kafin ya shige cikin gida, yana jera tsaki wani bayan wani. Jikinsu duk a sanyaye. Gefe ɗaya, kunya duk ta lulluɓe su, musamman Fariha da soyayya ta shiga tsakaninsu da Yazid ɗin. Haka dai suka shiga mota duk a takure. Yazid ɗin ya tashi motar suka ɗauki hanyar komawa gida. Wannan kenan. Sannu a hankali a haka dai a daidaita sahun ya kai sa ƙofar gidan su Madiha. Ya zaro kuɗinsa ya mika masa. Tsayawa ya yana bin layin da kallo kafin ya sauke kallonsa a kan gidan su Madiha wanda suke cikinsa. Masu gadi ya gani a ƙofar gidan su biyu. Ya karasa kusa da su ya mika musu hannu suka gaisa. Don Allah tambaya nake. To, Allah ya sa mun sani. Madiha nake nema, ko tana ciki? Ɗaya mai gadin ya gyaɗa kai kafin ya ce, sun fita ba daɗewa. Fariha fa? Tare suke ai, da yayansu ma, da Oga Yazid. Rayyan ya ɗaga kai, ya janyo ƙasan leɓensa, ya taune yana mai furzar da iska daga bakinsa, kafin ya sauke idanunsa akan agogon da ke ɗaure akan hannunsa. Gefe ya koma ya zauna haɗi da zaro wayarsa ya shiga dubawa. Ba daɗewa tam tamkar wanda aka ce ya ɗaga kai. Yana ɗaga idanunsa ya sauke akan matar da ta fito daga cikin gidan. Hannunta riƙe da 'yar jakarta a hannu. Gefenta kuma akwatuna ne. Wata mota ta tsaya a gabanta, ta buɗe gidan gaba ta shiga. Bayan masu gadin sun taimaka mata da zira akwatuna a bayan motar. Ji da ganinsa ne kawai suka ɗauke na 'yan waɗansu lokuta. Kafin ya sake buɗe idanunsa ya ɗora a kanta, tuni har motar ta ja ta bar wajen. Miƙe waye da sauri ya nufi inda motar take, hanyar da ta bi. Kafin ya je gurin har ta sha kwana Ta koma babban titi. Jikinsa har rawa yake yi. Ya matsa wajen masu gadin yana cewa, "Don Allah, matar da ta shiga mota yanzu a gidan nan take?" "Eh, ai ita ce mahaifiyar su Madiha ɗin." Bai ƙarasa faɗa ba. Mai gadin sai ya rabka ɗayan harara. Ya dubi Rayyan ya ce da shi, "Kai ɗin wane ne?" "Afuwan, sunana Rayyan, makarantar mu ɗaya da su Madiha ɗin. Sannan kuma nan gidan da ke jikin nan ɗin da kuke kusa da shi, gidan ƙanin mahaifina ne. Ni ba macuci ba ne." "Ban ce maka macuci ba ai, ka san duniya ce yanzu ta ɓaci." "Haka ne, kuna da gaskiya ai." Jikinsa ya shiga ingiza shi da tarin tambayoyi da suka kusan caza masa kai. Maganganun Na'im na baya na ta dawo masa da hoton da ke a gaban Hajiya Fadila kakarsu kwanakin baya. Cikin tunane-tunanensa ne maganganun ke dawo masa, sai ga dawowar su Yazid ɗin. Lokacin Rayyan ya juya baya yana lalubo lambar babban nasu. Daidai lokacin ne wayar Junaid ɗin ta fara ƙara. Ummi ta kira shi tana ce masa suna wajen ina. Ga motar Hajiya mahaifiyar su Yazid ta bayar a kai su har ƙauyen. A nan ne Junaid ke faɗa mata, ai suna tare da Yazid. Ya ce zai kai su, sun zo ɗaukanta nema da kayanta. Fita ya daga cikin motar ya shiga cikin gida da sauri ya ɗauko cazarsa da ya manta a kan soket ɗin da ke jikin windo ɗin ɗakinsa. Yana saka kafa ya fita wajen gidan. Rayyan ya nufe shi, ya ba shi hannu suka gaisa. Nan da nan yawa Junaid ɗin bayanin menene shi da abin da ya kawo shi. Junaid ɗin ya kaɗa kai kawai yana kallonsa kawai. Domin su Fariya sun sanar da shi komai. Ya yi ba ƙwarai da hankalin Rayyan ɗin. Don haka ya ce masa, yanzu dai garin za su bari sai wani lokaci. Rayyan ya takura shi har sai da Junaid ɗin ya ba shi lambar wayarsa. "Don Allah ina son magana da Madiha. Sauri muke ne wallahi, mahaifiyarmu ce take jiran mu fa. Ko minti ɗaya. Ba na son tauye dokar mahaifiyarmu. Ka bari idan komai ya wuce za ku ci gaba da mu'amalarku da Madiha, ka yi haƙuri. Ganin ta kawai nake son yi." Yadda ya saukar da kanshi da girmansa da mutuncinsa da kwarjininsa. Sannan kuma ya yi matuƙar yi wa Junaid ɗin kwarjini sosai. Hakan ya saka shi ya kaɗa kai kawai. Ya janyo wayarsa a gaban aljihun rigarsa ya kira Madiha. Da ke gaban motar tasu titi yake kallo, sam bai san wani da ake toyawa ba. "Hello? Dan zo Madiha." Yana gama faɗa ya kashe kiran. Madiha ta fito daga cikin motar tana tafiya a hankali. Bayan su ta gano su biyu, zuciyarta na mata wasu wasun shine. Bata aminta ba amma. Aiko tana karasawa ta tabbatar Rayyan ɗin ne. "Madiha," ya faɗa ƙarƙashin makoshinsa yana narkan mata da manyan idanuwansa tubarkalla. Bar ce masa komai ba, ta dai saukar da idanuwanta ƙasa tana wasa da yatsun hannunta na dama. Murmushi ya kawai ya juya ya kalli Junaid ya sake ba shi hannu suka yi sallama. "Na gode abokina, ni ne da godiya," cewar Junaid. Rayyan ya juya ya bar wajen yana mai waiwayen Madiha. Yana tafiya Junaid ya ce da ita, "Yana ta haɗa ni da Allah, kallo kawai, shi yasa na kira ki. Umma ta ce kar na sake kula shi, na sani, kuma ai baki kula shi ba. Kallon ki kawai yayi kamar yadda ya roƙa. Gayan nan fa ba shine da laifi ba, ki daina azabtar da shi, ko da yake maganar na gaba kika ba ai, kin yi gaskiya. To Allah shiga lamarin. Amin." Ta amsa shi jikinta a sanyaye. Mota suka koma a lokacin Yazid da Fariya sun ɗan yi soyayyarsu. Yazid ya tashi mota suka bar wajen. Kai tsaye suka wuce babban titi inda direba da Ummi suke. Yazid ya yi ta roƙon Ummin akan shi zai kai su. Da ƙyar Ummin ta amince, ganin kar ta ba shi wahala. Aka ciro kayan nata aka mayar da su motar Yazid suka ɗauki hanyar garin nasu da za su je, Rafin Kanya. Cikin ikon Allah da buwayarsa, su Madiha suka shiga ƙauyen Rafin Kanya. Dandazon 'yan talle suka shiga yi musu talle. Sai soyayyar gyaɗa Ga mayi, ga awara da yaji, ga rogo. Kowace ta shiga tallata 'yan kayayyakinta da take siyarwa. Yazid ya yi murmushi ganin suna ta zuro masa leda. Ya zura hannu aljihu ya ɗauko gudan ₦1,000 ya mika musu. Gashi nan ku raba. Mun gode Alhaji, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya kai ku lafiya da ku lafiya. Cewar dandazon 'yan tallan. Amin. Dukkaninsu suka amsa. To masu sauraro, a nan za mu dakata a kashi na 29, mu ƙara haɗuwa da ku a kashi na 30 domin jin yacce za ta kaya. Kar je ku manta dai mana comment, liking and share. Na gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira wanda kuka fi sani da abokiyar nishaɗi. Ina masu buƙatar maganin gyaran nono sadida. Ina masu buƙatar maganin gyaran hips. Ina masu buƙatar maganin rage tumbi ko kuma ƙiba. Ina masu buƙatar maganin nankarwa sadida. Ina masu buƙatar ingantaccen maganin sanyi. Ina masu buƙatar maganin gyaran gashi. Ina masu buƙatar turare na ɗaki, na kaya, na jiki. Ina masu buƙatar mayuka da sabulai na gyaran jiki wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka. A ɓangaren maza ma, muna da ingantaccen maganin maza. Ina mazan da basir ko kuma sanyi yake damunsu, har yake ja musu matsala da iyalansu, ba sa samun damar gamsar da iyalansu. Muna da ingantaccen maganin sanyi da na basir. Ina matan da rama ta yi musu yawa suke buƙatar ƙara ƙiba, muna da maganin ƙiba sadida. Ina matan da suke fama da ciwon mara musamman a lokacin al'ada. Ina matan da suke fama da ciwon mara ko da ba lokacin al'ada ba. Ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda kin yi na matsin, kin yi na matsin har kin gaji, da zarar kin sadu da mijinki sai ya ƙara buɗewa. To muna da ingantaccen magani na matsi. Ina matan da suke fama da bushewar gaba wato rashin ni'ima. Muna da magungunan ni'ima sadidan. Muna da sirri na zaurawa da ‘yan matan da suke buƙatar samun mazajen aure. Ina ‘yan matan da tsautsayi ya faɗa musu ta hanyar yi musu fyaɗe suke kuma buƙatar su dawo da martabarsu wato budurcinsu. Muna da magani mai suna sabon budurci. Sannan a ɓangaren mallakoki ma muna da mallakoki iri daban-daban kamar su shu'umar mallaka, hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, hatsabibin ruwa, tsimin lahaula, taƙadiriyar mallaka, mallakar gado, mallakar ƙarin kunama, baƙar mallaka. Muna da magunguna ingantattu wanda ba za su lissafu ba. Idan kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na lissafo, kar ki ƙasa a gwiwa wajen tuntuɓar kamfanin Mirabi Herbs kayan mata. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba a samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina. Ga mutanen Najeriya za su iya kiran wannan nombar ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 07068558096, ko kuma 08142800199. Ga mutanen Saudiyya, America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 080 61 95 95 92, wato 08061959592.